Wato abin nan da ake faɗa yana da ban tsoro, irin sha'anin wai zancen mahabba ɗin nan kullum da ake mahabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai musulmi shine yake neman hujjar ya so annabi. A wallahi ba musuluncin, ba musuluncin, babu imanin wallahi. Shine magana ta gaskiya. In dai kana neman hujjar ka so annabi, aka batta, ba buƙata, bar a baka. Saboda to ai ko an baka hujjar ba za ta yi amfani ba. Yawa, saboda haka ka batta. Yawa, hujjar kam ta zahiri ga ta nan a fili. To amma shi mumini baya buƙatar wannan hujjar, domin imani yana shigar mutum, to tare suke shiga da muhabbar manzo Allah. Ka bibi dukkan musuluncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mazan su da matan su. Farko da can kafirce wasu da manzo Allah, ƙin manzon Allah ne ya kai su ga kafircewar. Ƙin annabi ne, kuma san annabin shi ya kai su kuma ga imanin. Yawa, wani abu na lamarin manzon Allah suka gani, saboda haka ya kai su ga mahabbar manzon Allah, mahabbar ta kai su ga imanin. Ko kuma zaɓi na Allah ya jawo shi ga imanin, imanin yana shiga, to sai ji kuma a duniya ba wanda yake so kamar annabi. Haka ya faru ga Amr ibn al-Asi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wato ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina aslamtu. Tunda na musulunta babu abin da nake so a duniya kamar annabi. Wa ma astadiu an anzura ilayhi haya minhu, bana iya kallon sa saboda jin kunya, saboda mahabbar a cuɗanye take da kunya da jin nauyi. Walau su'iltu an asifa, da za a roƙe ni na siffanta shi, lamastadatu an asifahu, da ba zan iya siffanta shi din ba, dan ba na iya kallon sa. Tun da na musulunta ba na iya kallon manzo Allah na cika idona da fuskarsa, ba zan iya ba saboda jin nauyinsa, saboda tsananin soyayyarsa ta shige ni. Haka Abu Mahzura ya ce lokacin farko farkon an zo an yi hijira, Abu Mahzura sun an ci Makka, saboda haka suka nuna sun musulunta, amma ba musulunta suka yi ba. Har in ana kiran sallah sai suna yin yar murya haka ta kiran sallah. Da Allah ya nufe shi da inaya, manzo Allah ya jiyo muryarsa suna wannan kiran sallah na wasa fa na istihza'i, ya ce a kirawo shi, kai na ji kana kiran sallah? Ya ce eh. Saboda haka manzo Allah ya amma zuciyarsa ba musulunci. Manzo Allah ya ɗora hannunsa a nan kan makwarkwadarsa, ya ce yana ɗora sai ji duk duniya ba wanda nake ƙauna kamar sa, sallallahu alaihi wasallama. To imanin aka yi masa sandin nan take. Haka Hindu ta ce da ta musulunta, ta ce wallahi jiya ba wanda take ƙi kamar janibinsa, yanzu kuma ta waye gari ba wanda take so kamar janibinsa, ba wanda take so ta ga ƙasƙantarsa kamar janibinsa, yanzu kuma ta waye gari ba wanda take so kamar janibinsa, alaihi salatu wasalam. Haka Thumamatu bin Uthalin ya faɗa da aka kamo shi a Najadu, shi ma ya ce ba wanda yake ƙi kamar janibin manzo Allah, yanzu kuma ya waye gari ba wanda yake so kamar janibin manzon Allah. To haka in ka ɗauka duk sahabban nan haka suke, mahabbar su ga annabi ta ƙarshe ce. Da wannan mahabbar suka iya ɗaukan duk nauyin bin annabi, suka iya ɗaukan nauyin zama a Madina ba shi da sauƙi a wannan lokacin. Yanda ka san ziga-zigi haka take. Akwai wanda zai iya jurewa ziga-zigi irin na maƙera ɗin nan, hura wutan nan da ake, to haka Madina take a wurin. Ba ta da daɗin zama ko ƙanƙani, tana da janti matsananci, tana da abubuwa wanda babu su a Makka, amma da mahabbar manzon Allah ita ce ta riƙe su a garin. To shi yasa wanda ka ji yana neman soyayyar annabi, muna yi masa nasiha, wallahi ba mahabba zai nema ba, ya je nemi imani dan babu shi. Wallahi tallahi ya je ya nemi imani dan babu shi, babu wannan ƙere-ƙeren sallolin da ƙere-ƙeren karatuttukan da ƙera wannan ayyukan.
Da magana ta baki ka zagi wancan, ka ɓaci wancan, kai ne ahalin sunna, kai ne waye kaza kaza, duk ba zai amfana ba. A je a nemi imani. Yawa, ba wai in ka laluba zuciyarka baka ji mahabba ba ta manzon Allah ka ce babu mahabbar ma ƙarya ne. Ba haka ba ne. Eh, ai ɗa'amu ɗanɗano. Wannan hadisin manzon Allah ne ya faɗe shi. Yawa, zauƙi kenan shine ɗa'amu. Yawa, ɗa'amul imani kuwa, tabbatar ɗa'amul imani ƙarewa cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya taimake mu. To alhamdulillah.